Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana yadda musulunci ya tsara don a zaɓa abokin zama. Can daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a yankin ƙaramar hukumar Kura kuwa, za ku ji yadda wani matashi ya fuskanci hukuncin ɗaurin shekara 1.5 a gidan gyaran hali bayan da kotun ta same shi dumu-dumu da laifin bankar kayan maye da kuma tsallakawa gida ya kuntuka sata. Idan shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar nan da ke Bompai kuwa, za ku ji yadda rundunar ta baje kolin wasu da ake zargin 'yan fashi da makami ne, ciki har da garken 'yan fashin mota da suka kwantsama haɗari da motar sata, har kuma ake zargin guda cikinsu ya cin masa'i. Muna nan tafa da rahoto kan yadda hukumar tsara birane a nan jihar Kano ta musanta cewa ta bayar da wani fili ba bisa ƙa'idar doka ba can a titin airport. Idan kuma shirin ya ƙetara zuwa ƙasar Sierra Leone, za ku ji yadda sojojin ƙasar 24 suka fuskanci hukuncin ɗaurin shekara 120 kowannensu bayan da aka same su dumu-dumu da laifukan cin amanar ƙasa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Na yarda da kyan Amasko, wanda ya riƙe ka ya ci riba. Bakin man da ya kere sa'a, ya yi gaba gaba ya yi zarra. Amasko kan sai ta inji. Makanikai da direbobi sun yaba ingancin Amasko, sun ce in dai tattali ne, laushin inji kowane iri. Wannan abarwa Amasko. Na yarda da kyan Amasko. Sai take hayaki za ya kauce, zafin inji za ya kauce, tsatsar fiston da karan shafi zai kau in ka riƙe Amasko. Shan mai mota za ta daina. NIS ISO shaidar inganci an ba Amasko. API shaidar bakin mai ta duniya an ba Amasko. Ya gere gargalan Amasko, buɗe murfi da akwai silli dukkansu da tambarin Amasko. Duk wannan kiyaye amana ne don mai siye kariya ya sa.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
Wannan batu daidai ne a irin jajircewa da namijin ƙoƙari na ciyar da ilimin Kano gaba da balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo da shi cikin hayyacinsa tun daga zuwansa har yau bai fasa ba. A madadin babban sakataren hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, a irin damuwa da ilimi, hukumar ta shirya taron ƙarawa juna sani na kwanaki 7 ga malamai su guda 600 masu koyar da ilimin kimiyya da fasaha don fitar da sabbin dabaru na muhimman abubuwa da ya kamata a fahimta wajen koyar da ilimin kimiyya da fasaha a aikace. Za a buɗe taron a ranar Laraba 14 ga wannan wata da muke ciki a makarantar takanikal da ke Ƙofar Nasarawa da ƙarfe 10 na safe. Za a rufe taron a ranar Alhamis 20 ga wannan wata da muke ciki a kwalejin kimiyya da ke Dawakin Kudu da ƙarfe 1 na rana. Iyayen yara sun ce Jamilu Jiddan ga dawo da ilimin kimiyya da fasaha kamar yadda yake a lokacin jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zababben gwamnan jihar Kano, ya dora. Ɗalibai sun ce alasan barka. Sanarwa daga babban sakataren hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Science and Technical Schools Board, Associate Professor Dahir Sale Muhammad.
Suna ta ihun banza.
Inda yaro zai ilimi kuma ingantacce.
Wofan.
Sa sha'awo na makaranta ce da ta dace.
Wofan.
Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa, ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun Malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube Radio Kano da Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana yadda Musulunci ya tsara don a zaɓa abokin zama. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rana ya haɗa mana.
Shi dai addinin Musulunci so yake kullum ya ga musulmi suna cin riba, ba suna tafka asara ba. Wannan ce ta sa a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fassara sakamakon da ake gamuwa da shi idan aka zauna da mutane, kuma ya kasa mutane da ake zama da su zuwa gidaje gida biyu, wato mutum nagari da kuma mugun mutum, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali ya ce misalin mai zama da mutumin kirki da kuma mai zama da mugun mutum, inda ya ce kamar mai zama da mai ɗauke da turare ne, ko dai ya baka turaren ko ka saya da kuɗinka, ko kuma hancinka ya shaƙi ƙanshin turaren. Wato dai duk inda za a yi riba za ka ci, ba za ka yi asara ba. Haka zama da mutumin kirki yake. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali na biyu a dai wannan hadisin don a gane illar zama tare da mugun mutum, ya ce shi kuma kamar mai hura wutar ƙira da ziga-zigi ne. Ma'ana idan ka ce za ka zauna a kusa da shi, abu biyu ne zai same ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai ya ƙona maka tufa garin tartsatsin wutar da zai riƙa tashi daga ziga-zigi, ko kuma ka yi ta shaƙar iskar ƙaurin wutar ƙira durgulalliya. Ma'ana dai duk inda aka juya sai ka cutu. Allah ka ba mu ikon zama da mutanen kirki domin mu ƙaru, ka hana mu zama da mugayen mutane domin kada mu cutu. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku wanda Allah da mala'ikunsa da dukkan mutane suke tsine masa. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke da matsuguni a Bompai, bisa jagorancin CP Salman Dogo Garba, rundunar ce ta baje kolin wasu 'yan fashi da makami da suka ƙuna a satar mota, waɗanda suka haɗar da Abdallah Isa mai shekara 22 a duniya da kuma Sama'ila Ibrahim mai shekara 38 da ma Ibrahim Gwani mai shekara 35, mazauna unguwar Kurna Asaba a nan jihar Kano, inda ake zargin su da satar motar ƙirar Honda Accord. Daga bisani kuma bayan gyaɗa ta sha matsa, suka raka jami'an 'yan sanda yankin ƙaramar hukumar Gwarzo, inda a can ma aka ɗauko wata mota ƙirar Golf da ake zargin sun sace ta ne sun kai ta can domin su ɓoye ta. Haka kuma rundunar ta yi baje kolin Suleiman Isa mai shekara 22 da kuma Umar Garba Muhammad wanda ake zargin sun sace wata motar. Har ila yau rundunar ta yi baje kolin wasu mata har su 13 waɗanda ake zargin an yi safararsu ne zuwa ƙasar Libya daga jihohin ƙasar nan daban-daban. A yayin baje kolin da yi, rundunar ta nuna wa manema labarai wani mai suna Adami Aliyu mai shekara 19 a duniya da Ibrahim Aminu mai shekara 20, mazauna unguwar Na'ibawa a nan jihar Kano, inda ake zargin sun haɗa kai sun saci wata mota a birnin Amana da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Har ma kuma a yayin holin guda cikin matasan ya shaidawa Taska cewa akan hanyarsu ta guduwa da motar zuwa babban birnin tarayya Abuja ne suka kwantsama haɗari, har kuma ogansu a harkar satar ya riga mu gidan gaskiya. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar nan ta bakin kakakinta suka sha alwashin gurfanar da matasan gaban kuliya da zarar bincikensu ya kammala. To wannan kenan. To.
To idan kuwa shirin na Taska ya leƙa can jihar Neja, rundunar 'yan sandan jihar ce ta baza komarta inda take neman wata uwa ruwa a jallo, bayan da ake zargin ta zaɓi jin kunyar lahira akan ta duniya ta hanyar jefar da santalelen jaririn ta sabuwar haihuwa babu ko zanin goyo. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Rabia ta Hallar Wailari.
A lokuta da dama dai wasu cikin matan kan zaɓi jin kunyar lahira a kan ta duniya ta hanyar ɗaukan ciki da rainonsa, ƙarshe kuma bayan sun haife shi lafiya lau sai su jefar ba tare da ko zanin goyo ba. Wataƙila hakan ce ta afku a ƙauyen Tayi da ke garin Minna, jihar ta Naija, inda al'ummar ƙauyen suka wayi gari da ganin santalelen jariri yashi a bola babu ko zanin goyo, mahaifiyarsa ta jefar da shi bayan haihuwarsa. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Naija, SP Waisa Abiodun, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tsananin sanyi ne ya hallaka jaririn, kuma tuni aka yi wa jaririn sutura kamar yadda addini ya yi tanadi. Kana kuma rundunar ta baza komarsu domin kamo mahaifiyar ta gane illar son zuciya. Rabi'a ta Halluru Wailari, gidan Mangwaro, Taskar Labarai.
To Rabia, Allah ya tsare mu da son zuciya da masu salon magana kan ce ɓacin ta. Idan kuwa shirin na Taska ya dawo nan Kanon Dabo, ya kuma leƙa titin zuwa filin tashin jirgin sama na Malam Aminu Kano. A Juma'ar da ta gabata ce wasu mazauna yankin suka koka dangane da yadda suka yi zargin wasu na neman yi musu ƙarfa-ƙarfa ta hanyar gina shaguna a hanyarsu ta wucewa, duk kuwa da yadda suka shafe fiye da shekara 40 a yankin, lamarin da ya haifar da tinja-tinja tsakanin wakilan da aka aiko domin yin gini na shagunan da kuma mazauna yankin, har ma kuma guda cikin mazauna yankin mai suna Anas Ɗan Maliki.
Guri ba hurumin gwamnatin jihar Kano ba ne ba, hatta gidajenmu da duk wani abu da yake ƙarƙashin nan yana ƙarƙashin federal government. Wasu abubuwa da muka yi na gine-ginenmu, gurinsu muke zuwa mu nemi approval. Ko yau ɗin nan da nake gaya muku, ga takarda kun gani wadda muka rubuta ta zuwa Ministry of Work and Housing na federal kenan. Mun kai musu kokenmu kuma sun yi acknowledgement. So kun san idan da ba su da hurumi ba za su karɓi wannan takardar ba. Wannan kuma.
Ko da Taska ta tuntuɓi hukumar tsara birane ta jihar Kano, KNUPDA, wadda ita ce ke da alhakin bayarwa ko ƙwacewa na harkar filaye a jihar Kano. Mai magana da yawun hukumar, Malama Bahijja Malam Kabara, ta shaidawa Taska cewa
Ta mallaka musu bisa ka'ida da dukkanin abin da ya kamata su cike na ka'idodi da akwai shi suna da shi. Kuma kamar yadda ake maganar cewar wa'ancan suna yi ne saboda karuwa al'umma, wannan kwata da ake ko kwalabati da aka fi sani da kwalabati, hakika haka ne saboda al'umma, amma kuma abin da ba mu sani ba mu daga ɓangaren mu, ko sun zo sun nemi izinin hukumar tsara birane, saboda duk wanda ya sani ya san ka'idar da muke da ita a ƙasa, hurumin hukumar ne ta bayar da izinin yin kwalabati kowace iri ce kuma a ko ina ne. To idan ya zama ba su da takarda kuma hukuma bata sahale musu ba, kaga shi kansa wannan din muna iya kiransa laifi ne a hukumance.
Akwai buƙatar dai hukumar ta KNUPDA ta ci gaba da wayarwa da al'ummar jihar Kano kai kan tsare-tsarenta. To da yake kuma akan ce Allah ɗaya gari banban, a nan kuma mamallaka wani gidan namun daji ne suka ware mata har guda 30 domin da ya koyawa wata biranya yadda za ta shayar da jariranta. Wakilin Taska Nafi Bello Inusawa shi ya zaƙulo mana wannan labari.
Hukumar gudanarwar gidan adana namun dajin ta ce ta yanke hukuncin ɗaukar wannan mataki ne na ɗaukar matan har su 30 domin su horas da wannan biranya yadda za ta shayar da jariran nata. Duba da yadda wannan biranyar kan nuna halin ko in kula da 'ya'yanta, wanda suka ce hakan ne ya sa ta rasa 'ya'yanta a baya. Ita dai wannan biranya mai shekaru 19 mai suna Muruj ta haifi birin ne a watan Yuli, amma kuma ba ta iya shayar da shi yadda ya kamata. Sai dai waɗannan mata da aka ɗauka aikin za su riƙa shayar da jariran nasu ne a gaban wannan biranya a matsayin wata hanya ta horaswa. Wannan biranya ta taɓa haihuwa a shekarar 2019 da 2022, amma ba ta iya kulawa da 'ya'yan yadda ya dace a matsayinta na uwa, wanda hakan ya sa waɗannan 'ya'ya nata suka rasa rayukansu. Sai dai a iya cewa a yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin ko wannan biranyar ta ɗauki darasi sosai yadda ya kamata. Amma inda gizo yake saƙar shi ne har yanzu ta gaza aiwatar da abin da ta koya daga wajen waɗancan mata na shayar da jariran nata. Allah ya kyauta. Nafi'u Bello Inusawa a Taskar Labarai.
To Nafi'u, sannu da ƙoƙari, mai saurare kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa, ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Hamza mai fata, mu ba za mu manta amana ba.
A madadin tsohon ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi kuma mai neman tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Hamza Sule Mai Fata, mutum ne jajirtacce haziki wajen kawo ayyukan raya ƙaramar hukumar Bichi, musamman a lokacin da yake ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi. Ya gina ajujuwa tare da gyara wasu, gina magudanan ruwa, rabon mashina, kawo na'urar wutar lantarki, transformer, saka fitilu masu amfani da hasken rana, biyan kuɗaɗen makaranta ga ɗalibai, fitar da ɗalibai ƙasar waje domin samun ingantaccen ilimi. Honorable Hamza Sule Mai Fata yana mika saƙon jaje ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sunusi na biyu. Saƙon jaje na musamman ga jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bisa abin da ya faru a jihar Kano, wanda wasu ɓata gari suke amfani da zanga-zanga wajen lalata tare da kwashe dukiyan gwamnati da na al'umma. Wannan saƙo ne daga Yusuf Rayyanu da kuma shugaban ƙungiyar 'yan lemo na jihar Kano, Comrade Safiyanu Abdullahi Sike.
Kwankwasiya kowar riƙe ta bai yi asara ba.
Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, yana jan hankalin al'ummar wannan jiha tamu mai albarka. Gwamnati na kashe makudan kuɗi wajen sake fasalin tasawirar Kano da gina jibga-jibga gadojin sama da shimfiɗa-shimfiɗan manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace haɗe da magudanan ruwansu don kawar da ambaliyar ruwa da gujewar taruwar cututtuka don kare lafiyar al'umma, da samar da gine-gine a ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci da masallatai don inganta su, ga fitilar sola irin ta zamani don samar da tsaro, da gada ta tsallakawa ta mutane don kawar da afkuwar haɗura, da sauran ayyukan tsarawa da raya jihar Kano. Ayyukan da gwamnati take yi naku ne Kanawa, ba na wasu ba. A guji lalata kayan gwamnati da ɗauke su. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari na ba da taka gudunmowar wajen kare kayayyakin gwamnati don ciyar da jihar Kano gaba. Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje yana roƙon al'ummar jiha a ci gaba da addu'a ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf don ci gaba da bujiro da ayyuka da sauran kayayyakin more rayuwa. Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zama lafiya, kwanciyar hankali, ƙaro arziki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. In ji kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad.
Allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu Allahu
To madalla. Mai Saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa kotun shari'ar Islama da ke zamanta a Kura, bisa jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman, wani matashi ne mai suna Abdulmalik Ɗan Hassan ya fuskanci hukuncin ɗaurin shekara 1.5 bisa samunsa da laifin sata ta hanyar tsallaka gida. Tun da farko dai mai gabatar da ƙara gaban kotun, Inspector Nasiru Ɗan Sokoto, ya bayyana wa kotun cewa wanda ake zargin ne ya ɗare katangar gidan wani mai suna Mansur cikin talatainin dare, ake kuma zargin ya sace waya da caja masu ƙimar kuɗi naira 67,000. Tuni dai wanda ake zargin ya amsa laifin da ake zargin ya tafka ba tare da an kai ruwa rana ba, inda ya baiwa kotun uzurin cewa ya aikata laifin ne yayin da ya ke cikin maye. Nan take kuma sai kotun ta same shi da laifin dumu-dumu, kana kuma ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 1.5 ba tare da zaɓin biyan ko tara ba. Kana kuma ta umarci ya biya kuɗin ranko naira 77,000. Haka zalika kotun ta gurfanar da wani matashin mai suna Abubakar Alasan, mazaunin Imawa a yankin ƙaramar hukumar ta Kura, bisa zarginsa da laifin fasa shagunan wasu 'yan ƙabilar Ibo, inda ake zargin ya saci naira 70,000. Tuni dai matashin ya musanta zargin da aka yi masa. Nan take kuma kotun, bisa sahalewar masu ƙarar, ta baiwa wanda ake zargin rantsuwa, kana kuma ta umarce su kansu zauna lafiya. To wannan kenan. To da yake kuma muna batun na kotu ne, idan shirin na Taska ya ƙetara zuwa ƙasar Sierra Leone, kotun sojan ƙasar ce ta yankewa wasu daga cikin sojojin ƙasar su 24 hukuncin ɗaurin shekara 120 kowannensu, biyo bayan samun su da laifin cin amanar ƙasa ta hanyar yunƙurin yin juyin mulki. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A ƙasar Sierra Leone, inda aka yanke wasu sojoji 24 da suka yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar hukuncin zaman gidan waƙafi, ciki har da wanda ɗan da aka ɗaure shekaru 120 bayan wata kotu irin ta soja wacce ake kira da suna court martial ta same su da hannu dumu-dumu a yunkurin kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula. Taska ta ruwaito cewa daga birnin Freetown na cewa akalla bakwai da suka jagoranci zaman kotun sun tabbatar da hukuncin ɗauri na dogon zango ga sojojin bayan shafe kusan watanni 8 ana gudanar da shari'ar kan zargin hannunsu a kifar da gwamnatin shugaba Julius Maada Bio a watan Nuwamba na shekara ta 2023 da ya gabata. A yayin arangamar, sojojin sun buɗe wuta a babban birnin tare da kutsawa fadar shugaban ƙasa da barikin soji da kuma babban gidan yarin birnin Freetown, inda fursunoni sama da 2,000 suka tsere suka gudu. Hukumomi a wancan lokacin sun tabbatar da cafke mutane sama da guda 80 da ake zargi da hannu a yunkurin juyin mulki, ciki har da tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma, wanda daga bisani kotu ta sallame shi bisa dalilan rashin lafiya, ga kuma ya ji jiki tamkar neran Najeriya, shi kan an sallame shi. Amma ragowar, daga wanda aka ɗaure shekaru 120 sai wanda aka ɗaure shekara 110. Mai shekaru kaɗan shine wanda zai shekara 60, shi ma ba halin yanzu, mai sauraro, shekararsa 50. Kaga idan zai fito, zai fito daga gidan yari yana da shekaru 120 in ma har ya kai. Allah kai mana maganin irin wannan musibu, Allahumma amin. Ka ba wa ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Munzali, ai dama akan ce duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwan kan doka. Idan kuwa shirin na Taska ya dawo nan gida Kanon Dabo, ya kuma leƙa yankin ƙaramar hukumar Wudil, wani matashi ne ya shaƙi iskar ‘'yanci bayan da ya shafe tsawon lokaci a gidan gyaran hali, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Sahabi Liman ɗan Liman Sharaɗa.
Kantomar riko ta ƙaramar hukumar Wudil, Hajiya Bilkisu Indabo, ta samu nasarar kuɓutar da wani matashi ɗan asalin ƙaramar hukumar ta Wudil daga gidan ɗan Kande, inda yanzu haka wannan matashi ya samu shakar iskar yanci bayan da aka kama shi ba tare da laifin aikata komai ba, wanda bayan kuɓutar da shi da ta yi, sai da ta kawo shi har gida ta kuma danka shi ga iyayen shi. Taska ta samu katarin zantawa da wannan matashi mai suna Yakubu Zakariya.
A halin da na tsinci kaina har ta kai da hedan je gidan yari na ɗauki tsawon kwana 50, police station nan kuma na yi tsawon kwana 4. Aka zo aka yi ta faɗi tashi dai wajen ganin na fita.
Shi ma mahaifi ga wannan matashi ya miƙa godiyarsa bisa wannan abin alkhairi da wannan baiwar Allah ta yi musu.
Abin da ta yi mana na abin alkhairi game da yaro na, ta zo ta yi uwa ta yi makarbiya har Allah ya ba da nasara. Wannan abu gaskiya mun ji daɗi, mun yi farin ciki sosai da sosai.
A ƙarshe dai Hajiya Bilkisu Indabo bata tsaya iya nan ba, sai da ta gwangwaje wannan matashi da kaɓakin arzikin kuɗi ₦50,000 domin ya je yi sana'ar da zai tsaya da kanshi har ma ya taimaki iyayensa. Ta kuma biya mishi kuɗin jarrabawa. Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa, Taskar Labarai.
Can daga garin Ibadan ɗin jihar Oyo kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda wani mummunan haɗari ya laƙume rayukan mutane 25 bayan da wasu motoci har guda huɗu suka yi taho mu gama, kamar yadda za a ji cikin rahoton Hajara Attahir Jibril.
A lokuta da dama dai hukumar kare haɗura ta ƙasa takan gargaɗi direbobi kan illar gudun wuce sa'a da kuma tuƙin ganganci, yayin da a gefe guda hukumar kan yi yaƙi da mummunar ɗabi'ar nan ta lodin da ya wuce ƙa'ida. Sai dai abinka da ƙarar kwana. Rahotanni can daga titin Ojo Iyo da ke garin Ibadan ta jihar Oyo sun bayyana yadda wani mummunan haɗari ya ritsa da motoci huɗu da suka haɗa da mota ƙirar tirela da mota ƙirar Homa Bus da ƙirar taxi da kuma Honda CRV, inda rahotanni suka bayyana cewa nan take mutane 25 suka riga mu gidan gaskiya. Tuni dai hukumar kiyaye haɗura ta alakanta batun tuƙin da tuƙin ganganci da kuma gudun wuce sa'a. Fatan Taska dai Allah ya ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Hajara Atayar Jibrin a Taskar Labarai.
To Hajara, Allah ya kyauta namu zuwan. Kafin mu karkare shirin, takardar neman taimako ce ta wata baiwar Allah ɗaliba da ta shigo ɗakin Taska tana neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin biyan kuɗin makarantar ta kwalejin lafiya da ke garin Bebeji, inda take neman ₦97,500. Ta ce kuma ba ta da hali. Sai wata baiwar Allah da ta shigo ɗakin Taska inda take neman tallafin ku bayan Allah, kamar yadda za ku ji ta da bakinta.
Na zo ne akan neman taimako a taimaka min, ɗaki na ne ba na matarar ruwa in ba a ɗaki, kuma muna da wani ɗan ginin mun soma mun yi linta, ginin ya gagara, mun samu buga mu buga mu samu ƙoƙarin mu fita da ko ɗaki ɗaya ne mu samu ba. Wallahi in dare i ba ma bacci ni da yarana da wallahi talla ina cikin wani hali, ni na san halin da nake ciki ni da 'ya'yana. Wallahi ko ruwan da aka yi ɗazun sha kuka mu mun koshi.
Har ila yau wata baiwar Allah ta shigo ɗakin Taska da katin asibiti na ƙananan yaranta guda biyu, inda ta ce ba ta da hali, da fatan al'umma za a tallafa musu. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.